International RFI Hausa. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ƙaddamar ya soma ziyara aiki kenan na kusan mako guda, kama daga yau Lahadi 21 zuwa ranar 26 ga wannan watan da muke ciki, zuwa wasu ƙasashen Afirka. Sakataren harkokin wajen Amurka na sa ran farfaɗo da daɗaɗɗiyar dangantaka ta fuskar tattalin arziki da kasuwanci tsakanin ƙasarsa Amurka da wasu ƙasashen Afirka, biyu bayan taron kolin shugabanni da ya haɗa Amurka da na Afirka a watan Disamba shekarar 2022. Antony Blinken zai isa ƙasashen Cape Verde, Cote d'Ivoire da Najeriya. Majalisar tsarin mulkin ƙasar Senegal ta fitar a jiya Asabar da jerin suna 'yan takara na ƙarshen a zaɓe kenan da za a yi wannan ƙasa ranar 25 ga watan Fabrairu. A wannan takarda, 'yan takara 20 ne za su fafata a zaɓen. Majalisar ta yi watsi da takarar Karim Wade, ɗan tsohon shugaban ƙasar, da kuma jagoran 'yan adawa Usman Sonko. Adadin 'yan takarar ya karu sosai idan aka kwatanta da shekara ta 2019, lokacin da 'yan takara biyar kaɗai ne suka samu kansu ko kuma amincewar wannan majalisa. Yayin da gasar cin kofin Afirka ke ci gaba da gudana a ƙasar Cote d'Ivoire, a ƙasar Gini, yayin bikin murnar nasarar da ƙungiyar ƙwallon kafar ƙasar ta yi, wato Syli National, a kan Gambia da ci ɗaya mai ban haushi, mutane uku ne suka mutu, wasu da dama kuma suka jikkata a ranar Juma'a da ta gabata. Titunan babban birnin ƙasar Gini Conakry kenan sun cika makil da magoya bayan su a yammacin ranar Juma'a, musamman matasa waɗanda suka wuce gona da iri a wasa da babura. A wani rahoto da ya shafi ƙasar Congo Brazzaville, an gano cewa wannan ƙasa na ɗaya daga cikin ƙasashe shida na duniya waɗanda yawan masu zuƙar taba ya ƙaru sosai cikin shekaru 15 da suka gabata. Kusan kashi 16 cikin 100 na 'yan ƙasar na shan taba a wannan zamani, inda aka gano cewa adadin ya ninka sau biyu a cikin shekaru 10. A cewar Hukumar Kiwon Lafiya ta Duniya, adadin manya da ke shan taba a ƙasar ya ragu sosai. Kuma ganin cewa ana samun raguwar masu zukar taba, Hukumar Kiwon Lafiya ta Duniya ta yi gargaɗin cewa ana sa ran mace-mace da ke da alaƙa da taba zai ci gaba da ƙaruwa a shekaru masu zuwa. Alƙaluman ta sun nuna cewa shan taba yana kashe mutane sama da miliyan 8 a kowace shekara, ciki har da kusan mutane miliyan 1.300 da ba sa shan wannan taba. Guguwar nan da aka yi wa sunan Cyclone Belal da ta afka wa tsibirin Reunion da Maurice a wannan makon ta tsallake ƙasar Madagascar, idan inda ake ci gaba da tafka ruwan sama daidai da bakin kwarya, kamar yadda rahotanni suka tabbatar daga ranar Litinin. Ganin ƙarfin guguwar mai suna Cyclone Belal ga yankin, tuni dai ofishin kula da haɗura da jin kai na ƙasar ya bayyana damuwa ganin ta yadda mutane yankin suka shiga wannan kunci. A cikin kwanaki 4, ruwan sama kamar da bakin kwarya dai ake ci gaba da yi a wannan tsibiri da ke yankin, wanda ya raba mutane kusan 1,600 da gidajensu.
RFI.
A Faransa a yau Lahadi, kungiyoyi da dama ne ke shirin bayyana damuwa tare da shirya gangami dangane da dokar da ta shafi batun shige da fice, dokar da majalisa ta amince da ita yau da wata ɗaya da ya gabata. Biyo bayan sauya gwamnati ƙarƙashin jagorancin Elisabeth Borne, hukumi na zargin masu adawa da wannan doka da ake zargin samun goyon bayan 'yan siyasa masu ra'ayin mazan jiya na ganin sun sa wa gwamnatin matsin lamba. Kwanaki 4 gabanin yanke shawara da majalisar kundin tsarin mulki ta ɗiɗi tana jira, waɗannan masu adawa da wannan rubutu ko wannan doka na zargin gwamnati da kawar da ido ga koken 'yan ƙasar. Muna dai ƙasar ta Faransa, kamar yadda sauran ƙasashen Turai, manoma na ci gaba da bayyana ƙorafinsu, kamar yadda aka gani a ƙasashen Jamus, Romania da kuma Poland. Zanga-zangar manoma na karuwa matuƙa 'yan makonnin nan. A wasu yankunan ƙasar ta Faransa, masu goyon bayan manoma da masu noman ma da kansu sun toshe wasu hanyoyi na tsawon kwanaki 2, yayin da gwamnati ke cikin ɗarɗar ganin ta yadda lamura suka kama hanyar gurɓacewa tsakanin hukumomi da manoma. A ƙasar Vietnam, kusan mutane 100 ne da ake zargi da aikata ta'addanci aka gurfanar da su gaban kotu. Kotu ta yanke wa 10 daga cikinsu hukuncin ɗaurin rai da rai, sauran kuma hukuncin ɗaurin watanni 9 zuwa shekaru 20. Wannan lamari ba kasafai ba ne aka saba ganin irinsa a ƙasar wacce aka haramta mallakar makami. A Ecuador, jama'a na rayuwa cikin zulumi ganin ta yadda lamuran tsaro ke ci gaba da taɓarɓarewa, musamman a wannan lokaci da 'yan bindiga ke cin karnasu ba babbaka a wasu yankunan ƙasar. Kazalika, ƙasashe uku da ke raba iyaka da ƙasar ta Ecuador da suka hada da Bolivia, Colombia, Peru haɗe da Ecuador ɗin na gudanar da taron gauga a yau Lahadi.
Ana kyautata zaton wannan haɗuwa za ta baiwa ƙasashen damar haɗa ƙarfi wajen yaƙi da ayyukan ta'addanci. Sai mu je ga shirinmu na gaba.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Tambaya da Amsa daga sashen Hausa na Radio France International RFI tare da abokinku Michael Kuduson. Kamar yadda aka saba, shirin yana kawo muku amsoshin tambayoyin da wasu daga cikin masu sauraronmu suka aiko mana ne, kuma duk mako yake zuwa muku a daidai wannan lokaci. Daga cikin tambayoyin da za mu amsa a yau, akwai wadda ke neman bayani akan ramukan nan da ke sarari waɗanda ake kira black holes. Sai a gyara zama don jin gundarin shirin.
Mazauna yankin Buhari da aka yi garkuwa da su tun ranar 2 ga watan Janairu. A wata sanarwa da ta fitar da safiyar yau Lahadi, kakakin rundunar 'yan sanda Abuja Josephine Adeh ta ce an kuɓutar da waɗanda harin ya ritsa da su a jiya Asabar, sai dai bata bayyana ainihi adadin mutanen da aka 'yantar da su ba. Jami'ar ta bayyana cewa an samu wannan nasara ne bayan wani aikin haɗin gwiwa tsakanin sojoji da 'yan sanda. Wasu bayanai na nuni cewa 'yan sanda sun kutsa kai a cikin dajin Kajuru a jihar Kaduna. Kuma jan ƙoƙari da kwamishinan 'yan sanda na babban birnin tarayya Abuja CP Haruna Garba ya yabawa babban asibitin 'yan sanda IGP kenan Olukayode Egbetokun bisa tura sabuwar runduna a wannan wuri. A Najeriya dai, rundunar 'yan sandan jihar Lagos a kudancin ƙasar ta ce jami'anta sun kama wasu mutane uku da ake zargi 'yan ƙungiyar asiri ne a yankin Ishashi. Sanarwar daga hukumar 'yan sanda ta yankin tana mai bayyana cewa ta yi alkawarin kawar da duk masu muguwar ɗabi'a tare da aiki da ƙungiyoyin asiri, wanda hakan ke janyo asarar rayuka, kamar yadda kakakin rundunar 'yan sanda Benjamin Hundeyin ya tabbatar. Benjamin Hundeyin ya ce an fara bincike kuma nan da ba da jima ba za su gurfanar da waɗanda ake zargi a gaban kotu. Kamar yadda aka ji a kanin labaran duniya, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya fara ziyarar mako guda kama daga yau Lahadi 21 zuwa ranar 26 ga wannan watan Janairu a ƙasashen Afirka. Sakataren harkokin wajen Amurka na sa ran farfado da daɗaɗɗiyar dangantaka ta fuskar tattalin arziki da kasuwanci tsakanin Amurka da wasu ƙasashen Afirka biyo bayan babban taron kolin shugabannin da suka hada na Amurka da Afirka a watan Disamba shekarar 2022. Antony Blinken zai isa ƙasashen Cape Verde, Cote d'Ivoire da ma Najeriya. Sai dai a Najeriya kuma, tsohon mashawarcin tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari na musamman kan harkokin yada labarai Femi Adesina ya ce gwamnatin Buhari ta yi wa shugaban ƙungiyar na fafutukar neman 'yantar da yankin Biafra wato IPOB Nnamdi Kanu sassauci da kuma kare mutuncinsa bayan dawo da shi Najeriya. A watan Yuni shekarar 2021 ne aka ci sakeyar Kanu wanda ya yi gudun hijira bayan da wata babbar kotun tarayya ta saba ka'idojin beli da aka yi masa akan tuhume-tuhume 11 da suka hada da ta'addanci, cin amanar ƙasa da wasu laifuka daban.
RFI.
Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio Faransa International RFI. Majalisar Tsarin Mulkin Kasar Senegal ta fitar a jiya Asabar da jerin sunayen takara na ƙarshe a zaɓen shugabancin ƙasar da za a yi ranar 25 ga watan Fabrairu. A wannan takarda 'yan takara 20 ne za su fafata a wannan zaɓe. Majalisar ta yi watsi da takarar Karim Wade da jagoran 'yan adawa Usman Sonko. Adadin 'yan takara ya karu sosai idan aka kwatanta da shekara ta 2009 lokacin da 'yan takara biyar kawai daga ciki suka samu amincewar majalisar tsarin mulki. Yayin gasar cin kofin nahiyar Afirka da ke ci gaba a ƙasar Cote d'Ivoire, a ƙasar Guinea mutane sun rasa rayukansu yayin bikin murnar nasarar da ƙungiyar ƙwallon kafar ƙasar wato Sili ta samu akan Gambia da ci ɗaya mai ban haushi. Mutane uku ne suka mutu, wasu da dama kuma suka jikkata a ranar Juma'a da ta gabata. A wani rahoto kuma da ya shafi ƙasar Congo Brazzaville, an gano cewa wannan ƙasa na ɗaya daga cikin ƙasashe shida na duniya waɗanda yawan masu zuƙar taba ya ƙaru sosai cikin shekaru 15 da suka gabata. Kusan kashi 16 cikin 100 na 'yan ƙasar na shan taba a wannan zamani, inda aka gano cewa adadin ya ninka sau biyu a cikin shekaru 10. A cewar hukumar kiwon lafiya ta duniya, adadin manya da ke shan taba a duniya ya ragu a hankali a cikin 'yan shekarun nan. Kuma ganin cewa ana samun raguwar masu zukar taba, hukumar kiwon lafiya ta duniya ta yi gargaɗin cewa ana sa ran mace-mace da ke da alaka da taba zai ci gaba da karuwa a shekaru masu zuwa. Alƙalun masu nuna cewa shan taba yana kashe mutane sama da biliyan 8 a kowace shekara.
A Faransa a yau Lahadi kungiyoyi da dama ne ke shirin bayyana damuwarsu tare shirya gangami dangane da dokar nan ta shafi batun shige da fice, dokar da majalisa ta amince da ita yau da wata ɗaya da suka gabata, wata ɗaya da ya gabata. Biyo bayan sauya gwamnati ƙarƙashin jagoranci Elizabeth Borne, hukumi na zargin masu adawa da wannan mataki da ake zargin goyon bayan 'yan siyasa masu ra'ayin mazan jiya sun yi niyyar ci gaba da matsin lamba. Kwanaki 4 gabanin yanke shawara da majalisar kundin tsarin mulki ta daɗe tana jira, waɗannan masu adawa da wannan rubutu, waɗanda ake zargi da cin nasarar aƙida ga masu tsatsauran ra'ayi, suna fatan samun goyon bayan fiye da yadda ake zato don matsawa gwamnati lamba na ganin ta sauya ra'ayi a kai.